Rufai mawaƙi kan dandalin Furofesa ya zo. A tashar mu ta Hausa Bakwai ɗin nan, ko kuce tashar nan sha kallo. Duk mai matsala ko wace iri ya zo gurin Furofesa ya fi. Duk mai cuta ko wace iri, Uba da za Furofesa ya zo. Ko ku bugo waya ko ku zo da kafa, dandalin tashar cibin Hausa. Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Sunan Ubangiji zan sa farko, mai yau da gobe, Allah mai girma.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah da ɗau salati ba adadi ga ɗan Amina manzo mai girma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Tashar Hausa Bakwai ita ke kawo irin abubuwan da muke nema.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
Mai magani na dukkan cuta, kowa ya gan shi ya bar shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Albishirin ku gwara ku ce goro, na zo da zantukan da kuke nema.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Ranar farin ciki, ranar murna, sauƙi ya sauka, babban alfarma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Bayan wuya akwai kuma jin daɗi, amma ga wanda shi fa yake nema.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
Ubara Profesa ya ce kowa ya gan shi ya daina shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Dan duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah Ubangiji shi ya bashi tarin sani cikin tarin baiwa.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Sirri na magani fanni-fanni don cutukan da ke damun kowa.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
In ana maganar ba da magani, Ubarazak ku ce tumbin giwa.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Mata, maza, ɗa, manya, yara, kowa ya zo, akwai hanyar sauƙi.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Na cikin jiki ko kan fata, Ubarazak ake cewa sarki.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Cuta ta aljanu ko kuma samu jifa da sihiri, yau ga gwanki.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
Farfesa Ubarazak ake kira, ko ku zo ana samun sauƙi.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Masu kuɗi ku zo ga dama, ku taimaka wa mai ƙaramin ƙarfi.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Har ma sarakunanmu da 'yan kasuwa, wa za ya zo da koma ga kifi.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
'Yan siyasa masu riƙe iko, ku taimaka wa al'umma ya fi.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
Domin da cutuka a jikin jama'a a zahiri, amma ba su da ƙarfi.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Shi taimako ƙwarai alkhairi ne, wanda ya yi shi shi ne mai girma.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
In kana taimakon bayan Allah, Rabu za ya dafa ma kai ma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Duk mai arziki baya godiya, ka zo ka taimakawa mai nema.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
Ku shigo dandalin Farfesa domin ku taimakawa mai nema.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani
Muke farin cikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, kuma musamman a wannan shiri mai tarin albarka na dandalin Profesa Uba Razak, wanda gidan talabijin na Hausa Bakwai Tauraron Al'umma ta ɗauki nauyin kawo muku a kowace ranar Laraba a daidai wannan lokaci da yammaci kenan. Yau wannan shiri zai karkata hankalinsa ne musamman ta ɓangaren ciwon idanu da kuma jijiyoyin da suke aiki na idanu. In ba ku manta ba, za ku ga cewa dai yawanci yara ƙanana, samari da 'yan mata, da ma wanda suka kwashi shekaru da wanda ma ba su kwashi shekaru ba, za ku ga cewa suna samun matsaloli wajen idanuwansu. Kuma yanzu ma ya kai za ku ga duk yawancin mutane sukan yi amfani da waɗansu al'amura, musamman kamar madubin hangen nesa wanda ake sakawa, tabarau kenan ko, domin sai da shi za su iya kallo, ko kuma a'a, sai da shi za su iya rayuwarsu ta wannan duniya tamu. Kun ga idan aka ce har da haka za a dinga tafiya, to kun ga akwai matsaloli kenan, tunda yake ba haka dai Allah ya halicce mu ba. Wannan dandali na dandalin Professor Uba Razak ya yi ƙoƙari ganin cewa za a yi bayani filla-filla akan yadda za a yi a kare kai, musamman akan wannan cuta ta wacce ke addaban al'umma, kuma tana hana yawancin mutane, musamman ma maza, wajen rayuwa, musamman ma kamar yadda suke rayuwa da iyalansu. Za ku ga cewa duk idan mutum yana da ciwon idanu, to fa akwai matsala wajen zama da iyalai, wato wajen zamantakewa kenan. To insha Allah, Professor Uba Razak zai yi ƙoƙari ya yi bayani filla-filla kan yadda za a warware tsakanin zare da abawa, musamman na wajen samun magani ta ɓangaren maganukanmu na baƙaƙen fata wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shi a wannan doron ƙasa na nahiyar Afirka. Professor Uba Razak, salamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka Malam Muhammadu Awal. Barka 'yan uwa masu sauraron mu gabas da arewa, kuma kudu da yamma. Yanda kuka ji Malam Awal ya gabatar, insha Allahu za mu yi magana, za mu kawo kuma ƙarin bayani akan matsalolin da ke addaban 'yan adam bisa matsaloli na idanuwa, insha Allah.
Wanda da wuya yanzu ka ga cewa ga yaro ya tashi ya kwashe shekaru 50, 60, sai ga cewa babu idanu.
Haka ne.
Waɗansu ma za ga yara ƙanana ne, shekaru 7, 8, 9, 25 da sauransu, za ga cewa su ma idanun ya samu matsala ko?
Haka ne. Haka ne.
To, Professor Uba Razak, ba tare da ɓata lokaci ba, me yake kawo irin waɗannan matsaloli na cututtukan wanda yake kassara idanun bil'adama a wannan zamani namu?
Malam Awal, barka da wannan tambayoyin da kai ko tambaya. Gaskiya 'yan adam a yanzu suna samun waɗannan matsaloli, musamman ma akwai 'yan yara ƙanana za ka gansu da madubai na hangen nesa. To ka san akwai cututtukan da ake, abin da yake kasu da farko, kaga yawancin allurai ko ƙwayoyyakin da mata suke haɗiya yayin da suka ɗau cikin jaririn nan, yakan kama yara matsaloli.
Tun suna cikin
mahaifa. Za ka ga a je a soka wannan allura, a soka wannan allura, shi ake kira les effets secondaires. Ka san duk waɗansu magunguna da ake ɗaukan nan yakan ka illa a cikin ɗan adam, musamman mata masu ciki. Shi yasa ko a asibiti ma akan hana su cin waɗansu abubuwa, shan waɗansu abubuwa ko ɗaukan waɗansu magungunan da bai dace ba. Don idan ya je samu jariri, fœtus, cewa jaririn da ke mahaifa, to zai kawo masa illa ko illoli daban-daban, abin da ake kira nerf optique. Nerf optique nan, ƙananan jijiyoyin nan da su ne suke kawo ma ƙwaƙwalwa. Don ka ga duk abin da ɗan adam ya kalla da idanuwansa, to Allah ya sa waɗansu ƙananan jijiyoyin da ake kira nerf. Don manyan jijiyoyin da ake gani a zahiran nan su ake kira veine da Faransa. Don da akwai jijiyoyi kamar iri uku ko huɗu ma jikin ɗan. To shi nerf nan ina ƙanana ƙanana hakan nan. To su ne idan mutum ya kalli abu, to nan abin ne yake Yake kaiwa ƙwaƙwalwa kamar basira, ka san wannan fari ne, wannan baƙi ne, ko a kusa ne ko a nesa.
Haka.
To idan waɗannan nan sun taɓu, she mutum ya soma samun myopie. She ka ga abu idan ina nan nesa da kai ba ka gani, she ka matso.
Shi kusa kusa.
Yawwa, ba kana ji ba. To shine she kake ga asibiti she a yi madubi da za a saka kamar deux niveaux.
Eh, kamar hawa biyu.
Hawa biyu. Dan saman nan da akwai wanda za ka hangi nesa, na hangen nesa. To ka ga wannan.
Ƙasa kuma na karatu.
Yawwa, ƙasa na karatu. To ka gani shine da akwai abin da ake kira da Faransa dioptrie. Dioptrie nan lambobi kenan. Idan ya wuce dioptrie 5 zuwa 6, to ka ga a nan an kai matsala kenan. Don a wajen aunawan nan, don da akwai da ake aunawa, to har dai ya soma kaiwa 5 a ma'auni ɗin ya kai 6, to ba wuya mutum ma ya ɓatar da idanuwansa.
Makance ko?
Eh, to ka gani cin abubuwa shine za mu gaya ma matayenmu idan ana ɗauke da jariri ko kuma Yawwa, a daina ɗaukan waɗansu magunguna ko allurai.
a lokacin da mace take da juna biyu kenan.
Ɗaya, kamar matayen da suka haɗiye ko kuma suka sa irin magani na garkuwa cewa ba za su ɗauki ciki ko Yawwa, to ka ga a nan za su iya haifan ɗa au ya kasance kurma ko bebe, ko kuma ya fito ma ina nan Prématuré ko Yawwa, to ka gani za a ce Yawwa, ka ga za a ce eh, haka Allah ya yi kaza.
wanda ba ta son ɗaukan ciki ko? fito galala galala. kuma galala galala. Ko kuma ba a kai shi watannin haihuwa ba a haife shi.
A'a, da akwai mataki kafin a ce kafin a zargi Allah akwai mataki.
Allah ma ai bai ce ma ai
Wa, to ka gani.
Ya za a zargi Allah kuma?
Ya, ka san akwai waɗanda za su ce Allah ne kaza kaza, in ko ba haka ba, bayan ba su bi ƙa'ida ba. Shi yasa kada a ce Allah ne kaza kaza.
Haka a ce Allah ne ya ce.
Yawwa.
Ko Allah ne ya kawo.
Domin idan mace na da ciki ko kuma mace ta dakatar da haihuwa, ya kasance lokacin da za ta haihu nan, ka ga waɗansu sinadaran da za su ba ma ɗa ƙarfi ya ragu a jikinta. To ka ga yayin da ta zo haifan nan, za ta haifi ɗa zai kasance hangensa, visionsa, ba zai kai, yawwa, ba zai kai nesa ba, ba zai iya hangen abu nan da mita 5 ba. Kana ji ai, shi ya sa madubi. Kamar ni da kai hakan nan, wani ma ba zai iya kallo, ba zai iya ganin mu ba.
Haka ne.
Shi ya sa madubi. Kana ji ai, ko kuma rubutu na wuce a ƙasan tele hakan nan, shi ya sa madubi ko ya lura sosai.
Tukuna ya hango.
Yawwa, to ka gani, to irin su haɗiyan abubuwa cewa a'a kaza kaza. To da kuma mazaje masu haɗiyan waɗansu ƙwayayyaki su ma domin samun mazakuta.
Shi ma yana kawo matsala.
Eh, su ƙwayoyin nan. Domin zai kai maniyyi. To a cikin maniyyin nan ƙarfinsa zai je haɗu da ƙwan mahaifan mace. Ka ga élément da yake ciki.
Abubuwan da suke ciki.
Yawwa, ka ga za su samu waɗansu mushkila su ma. To shine an fi so kada a yi abin da ake kira da Faransa exagération. Cewa Yawwa, kada a wuce gona da iri.
Kada a wuce gona da iri.
To wannan na yara ne. Manya kuma abin zai zo, ka ga akwai kaman yawan aiki a kwamfuta dare da rana. Za ka ga yawanci waɗanda suke nan a gaban na'ura kwamfuta nan ana rubutu safiya da yamma, ko kuma a gaban TV. Su ma wani sa'i sukan shi wannan jijiyan, abin da ake kira nerf optique. To shi ma shi gaji, kana ji ai. Ya gajin nan mutum zai samu abin da ake kira glaucome optique. Glaucome optique nan sai ya kasance idanuwanka sai su yi kaman sun fito ta waje. Domin ka ga Yawwa.
Su zazzago.
Don da akwai abin da ake kira rayon X. Ka ga da a télé, irin television dan nan da ake kunna cak ga baki ɗin nan, to ka ga yayin da ka kunna nan cak, wutan da zai fito nan, hasken nan, Ka ga rayon X ne, ƙarfin wutan na da ƙarfi ainun. To shi ne ya sa ka ga Yawwa.
in ya daki idanun mutum. Sai ganinsa
ya ragu, télé.
Yana yawan
Yawwa. To shi ka ga yasa yanzu sai aka sake télé, aka yi écran plasma irin waɗanda muke da shin nan. Har dai daga nesa za ka matsa télécommande. Ba banza aka yi télécommande nan ba, ba wai don Yawwa, domin ka nesanta da shi ne kafin ka kunna nan.
Shi remote ɗin ko?
Don ƙarfin wutan ɗin na da 250 kilowatt. Kana ji ai? Ina ratsa jiki.
A 250 ko?
To, yawwa, shi ka ga yasa ko a abin nan masu aiki a kwamfuta, ka ga irin kwamfutan dan nan an sake shi.
Masu aiki a na'ura ko?
Yawwa, shi irin na yanzu nan, écran à plasma. To za ka ga da shi ake aiki yanzu, irin sabon écran nan. To ka ga ba ka
illa. To, Professor, yawanci idan aka yi wa mutane aikin idanu, na farko kafin a yi aikin, akan gwada su ne a ga suna da wani cututtuka da suke ɗauke da shi kafin a yi musu, ko kuma akan ce su nisanci iyalansu na tsawon waɗansu watanni.
Shin ban gane
ba. Wato, wayansu in aka musu aikin idanu, za a ce su nisanci iyalansu na tsawon watanni kafin su dawo ga iyalansu.
Su nisanci
iyalansu.
Ta yaya?
Wajen mu'amala da su.
Kwarai da gaske mana, Malam Muhammadu Awal, kowane cuta ne dai idan ɗan
Wa abin da ke tunani shi, wannan aikin idanu, ko kuma in ce wannan abin da yake yana tare da ƙwaƙwalwa ne da kuma
Sosai, sosai, don nerf ne ai. Don ka san duk sha'anin mazakutan ɗan adam, kaifin ma ɗan adam a ƙwaƙwalwa ne, Malam Muhammadu Awal. Don ka ga idan idanuwanka su nerf nan suka taɓu, 'yar nerf nan shine su jijiyoyin nan, ka ga kamar da aka nuna wa télé nan, ba ka gani ba? Idan ido ya gani, ka ga can ƙwaƙwalwa ne inda kake gani a zayyane na tsakiya. To ƙwaƙwalwa ne, daga ido ya gani, sai ƙwaƙwalwa ya ɗauka. Sai ce maka abu kaza ne, kana ji ai?
Nan take.
Nan take. Idan sha'awa ne ma, to a ƙwaƙwalwan ne ai, gabanka ma zai miƙu. Ka ga yanzu a ce maka yanzu ka ji wani mugun labari, komin mazakutanka ai ba za ka samu wani ƙarfi ba. Ka ga labarin da ka jin nan ya birkita maka ƙwaƙwalwa. Ko a ce Malam Awal gashi fa gobara faru a kusa. A ya wannan, Allah dai kiyaye. Ko kuma mu yanzu, a'a, ko kuma yanzu nan mu zauna mu ji wani mugun labari.
Haka.
Ko bomba ya tashi a wani waje. Ka ga dole duk abin da muke faɗan nan dai, sai dai idan mun sa ƙaddara cewa ba abin da zai same mu, kuma kamar da muka dage cewa ba wani irin abin da zai dame mu, ka gane ai? To amma idan baka ɗauki wannan ƙaddara ba, za mu razana, za mu riƙe ma wannan shiri, cewa kada waje ya rikice.
Haka ne.
Ka gane? To haka ƙwaƙwalwan nan shi ma idan an ka ga ko shi ƙwaƙwalwan ya birkita, ga ido nan za ka ga mutum idonsa ba wani,
ba wasu matsaloli a ciki.
A ciki, amma baya gani. Domin shi nerf optique nan ya riga ya lalace.
To yanzu, Professor, me mafita, me ya kamata a ce mutane sun runguma domin a kauce wa irin wannan matsaloli?
Abin da za a yi da farko, kamar rigakafi, idan mutum ya tashi safiya, an fi so daga mutum ya tashi nan, ka yi sallolinka, ka samu waje ka huta, ka kwanta inda ba wani haske. Ka kwanta ka huta sosai, ka bari sai hantsi ya fito tukuna ka fita. To amma mutum na kwance ɗaki haske bau kamar nan studio nan, ka kwanta fitila na nan da haske, ka tashi ƙwaƙwalwa bai huta ba, ka kama wannan aiki, kana ji ai? To shi she ƙwaƙwalwan nan, she shi nerf optique nan, su nerf nan she su gaji. Ba kana ji ba?
To, shine idan yanda aka nuna, ido kam baya samun wani matsala. Gajiyan ɗin ne. Idan ya gaji, mutum ya kasance baya bacci. Ba ka cin kuma abubuwan da zai kama idon ɗin kaifi. Kamar me? Ka ga su carrot, abin da muke kira carrot nan. Ka ga Yauwa, ka yayin da kake cin nan, ina motsa waɗannan, yauwa, ka ga su nerve ɗin nan.
Karas ko?
Su ne ƙanana ƙananan nan. Ka ga idan kana cin nan, ina motsa waɗannan abubuwan. Ka kaman, Yauwa, kaman su carrot.
jijiyoyi. Karas ko?
Yauwa, su kwakwan nan. Idan mutum na da haƙori kana taunawa, ko gyaɗa da masara, yanda ka ganin nan, ana tauna.
Wato su ma duk magani ne.
Eh, duk abin da zai saka ka tauna, yin bakinka nan na motsi.
Haka.
Har dai da Yauwa, na motsi, yauwa.
Kuma muƙamuƙin mutum ko?
Ka gane ai. To shine waɗannan za su saka idanuwanka nan ba za ka samu matsaloli ba. To shine ka ga yasa aka fi so mutum ya riƙa tattauna abubuwa hakan nan.
Wataƙila ko shi sa aka ce a dinga, mutanen da suke yawan cin goro.
Yauwa, goron nan. Za ka ga mutanen da ba su da matsalan ido ai, malam. Yauwa, ka zo inda magana yake. Ka gani, idan ka bibiya mutanen da masu cin goron nan, to za ka ga ba su da wani matsalolin ido, ba su da maganan madubin ido. Ka ga madubin idon nan da ya fito bai fi shekara 20 ba a yanda da ya bayyanu.
Da ya cika duniya.
Da ya cika duniya. To, ka gani, to shine, Malam Muhammadu.
To madalla, masu kallo sauraro, da fatan cewan kuna gaban akwatin talabijin naku domin sauraron irin bayanan da shi Profesa yake yi, musamman akan wannan matsaloli. Kuma za ku iya turo da tambayoyinku ta ɓangaren mu na Facebook Hausa Bakwai da kuma Instagram namu, sannan kuma muna jiran tambayoyinku ta ɓangaren mu na WhatsApp, insha Allah. Inda akwai mutane akan layi wanda za su tambayi irin abubuwan da yake damun su, to ga mu ga Profesa, ga kuma ku, sai ku ɗauki farin takarda ko farar takarda, sai ku dinga rubutawa da alƙalaminku domin ku ji irin abubuwan, ku ajiye domin kar ku dinga cewa ba ku gane ba. Ya kamata duk wanda zai yi tambaya to sai ya ɗauki alƙalami.
Na'am.
In kuma yana da abin ɗauka, sai ya dinga ɗaukan maganan domin gobe ya saurara ko?
Insha Allah. Haka ne.
Insha Allah. Wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Allah ya biya ku. Mun gode. Salamu alaikum, Farfesa, da fatan kuna lafiya.
Lafiya.
Sannun ku da ƙoƙari.
Madalla.
Sannun ku.
Madalla.
Taimakon da kuka mana, Allah ya biya ku.
Amin. Mun gode. Amin.
Mun gode muku. Akwai wata ɗiya ta ga tari. Shekara zuwa shekara lokacin da to sai ta tari, yanzu an gama ta da ciwo. Eh, tana tari a gaba na ta yawa da ciwo. Eh.
Ka fahimce
Ɗan lokacin nan ta ɗibi ɗan lokaci, ɗan lokaci kuma sai shi bari, sai kuma lokaci ya kiwo kuma sai ta koma shi. An cikin shekara 3 na lokacin da za ta sai ta yi shi. Yanzu da ya gama ta da ciwo.
Ka fahimce shi ko?
Eh, Eh, maganan tari.
Maganar tari. In ya ɗan tsaya kuma sai ya dawo, ya tsaya sai ya dawo.
Eh, maganan tari, abin da za a nema, a nemi jan kajiji da baƙin kajiji. Da akwai abin da muke kira marke, a samu garin marke, a tafasa shi sosai. Bayan ya tafasu, a nemi jan kanwa a niƙa saka ciki, da kuma citta mai yatsa. To a riƙa sha ko da yaushe, ko da tarin fuka ne, insha Allahu za a rabu da shi.
Ko?
Insha Allahu.
To madalla, da fatan wanda ya tambaya nan.
Idan ma ya riƙa, an isa a tafasa shi da hantan saniya, a yi shi kaman bouillon.
Eh, a yi shi kaman
Yauwa, domin ka san tarin nan ya kai wani niveau, wani matsayi, shi ake kiransa da Faransa tuberculose, toux extrapulmonaire, cewa za ka yi tarin ka ji kaman haƙarƙarinka, kaman huhu ma zai fashe. Tarin fukan. To a lokacin nan a nemi kajiji, a niƙa shi sosai, jan kajiji da baƙin kajiji da marke. A nemi yanzu hantan saniya, ba hantan da ya kwana ba, wanda aka yanka.
Wanda aka ciro shi nan da Nan take ko?
Yawwa. A dafa shi sosai, a nemi citta shi ma mai yatsan nan a haɗa da shi, ya so a haɗa da albasa da komai. To mutum a yi mishi pepper soup, ina shan wannan ruwan, ina cin hantan nan, insha Allah.
To Profesa, idan tarin ya kai tsawon kwanaki nawa ko makonni nawa?
A shi ne aka ce dai na nan chronic, shi yake zama tarin fuka ai ma. Shi yake zama tuberculosis har a yi ka gama jini ya fito nan. To Eh, tarin na da hawa-hawa.
wajen tari.
To
jini ya fara fitowa.
Shi ne tuberculosis, a nan ne za a haɗa da hanta. Ko ma baya fitowa, idan ana ji kaman hanta ko kaman huhu zai fashe nan, to shi ne a nan ne za a haɗa da hantan saniya, malam.
To madalla, da fatan cewa wanda ya tambaya ya gamsu da wannan amsa da Profesa ya bashi, kuma sai ya je ya jarraba ko?
Insha Allah.
Allah ya bada lafiya.
Wannan mun bayar fi sabilillahi.
Salamu alaikum.
Dubun gaisuwa da fatan alheri, da fatan duk kuna nan lafiya. Farfesa, na gaishe ka, dubun gaisuwa da fatan alheri.
Madalla.
Allah ya ƙara ilimi mai albarka kuma mai amfani.
Amina.
Don Allah ina da wani matsalan da yake damuna akan, wato kaina ne sai ya dinga yi mini zafi a ciki. Idan kaina nan kuma yana min zafi, ina jin zafin shi sosai. To idan aka gaya min ko da maganan da ya tsinka min zuciya ko kuma na tuna wani abun da ya tsinka min zuciya, sai in dinga jin zafi, wato zafin da kai ɗin yake min yana ƙarawa. To a lokacin ɗin kuma idan zafin yana yawa, sai zuciya na yayi ta tsinkewa. To na je doctor, na ce ko tension ne ya sa yake mini haka, don kam bana da tension. Na tafi akan a doctor a duba mini ko tension ne, to sun ce min wai ba tension ba ne. To ni ban gane abin da yake damuna ba. To don Allah Professor, inda wani taimakon da za ka yi mini, don Allah, Allah ya sa akwai ma wani taimakon ɗin. Salamu alaikum.
Na'am, wannan shi ne ake kira da Faransa céphalée rebelle. Cewa za ki ji kaman kanki zai tsage, kuma idan kin ji wani labari, sai ki ga kin birkice. To wannan ba tension ba ne. To yanda yake a doctor ba ga tension ba.
Na asibiti ko?
Na?
A asibiti ko?
Eh, a asibiti. To abin da zan gaya miki, za a nemi abin da muke kiransa gwaska, uwar magunguna. Domin idan ba yi hankali ba zai kasance sha'anin asiri. Don ka ga haka asiri yake soma kai ya birkice, mutum ya haukace. Don yayin da ta razana, ka ga zai saka ta ta samu abin da muke kira da Faransa angoisse. Cewa ta tsorata, zuciya ya soma bugu, ta rikice. To a nemi gwaska. Gwaskan nan da za ki samu garinsa, sai a jiƙa a ruwa, a samu gishiri, a saka a ruwa, ruwan ɗumi sosai. Ki riƙa wanka da shi safiya da yamma da ɗuminsa. Kuma ki samu ɗan tawul hakan nan, a jiƙa wannan abin da ɗuminsa, ki mammatse kanki, ki dandanne shi sosai. Bayan kin yi haka, ranan hantsi da zai fito, ki ɗan zauna wannan ranan ya bugi kanki sosai. Wani shi garin gwaskan ɗin ki sheƙi kaɗan, ki ta atishawa. Insha Allahu za ki samu kanki kuma ba abin da zai same ki.
To madalla, da fatan cewa Hajiya ta samu amsar ta. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barka da dare malam. Fatan ka zo lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ilimi mai amfani, Allah ya bada tsawon rai. Dakta, wallahi ulcer ce take damuna, ta riƙe ƙirji, wani lokacin da ƙyar nake jan numfashi. Sannan ina da asma. Ko na ji sauƙi, na gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya Rabbi.
Ka fahimce ta ko?
Eh.
Ciwon gyambon ciki.
Abin da za ki samu Hajiya na ulcer, a nemi man tafarnuwa, Man zaitun, ki haɗa shi da zuma. To a ko da yaushe farin zuma, a ko da yaushe ko zuma dai na asali. Don zuman nan na nan iri-iri, akwai zuman jabu waɗanda mutane suke haɗa shi da banana da kantu, ka gane ai, a jirkita shi nan. To yanda za a gane zuma na asali, idan kun samu ɗan farar takarda haka aka saka zuman nan, kuka ketta ashana kuka ga dai ya kama wuta, to zuma ne mai kyau. Amma idan an ketta ashana a kai aka ga dai shiru, to kusan zuman ɗin na nan ba mai kyau ba. To kika samu mai kyau nan aka saka nan, ki riƙa shansa ko da yaushe, safiya da rana da yamma, kuma kina shan ruwan ɗumi a kai. To maganan asman nan shi ma kajijin nan ja da baƙi da kuma marke, garin marke da jan kanwa kina shansa, don shi ne abin da ya kamo duka appareil respiratoire, duk abin da zai ka sha'anin numfashi. Dan ana shan wannan ina buɗe mucus, waɗannan jijiyoyin da suke zuwa Yawwa, insha Allah.
wanda ake jan numfashi da su. Madalla, na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, ina wuni? Ya ina wuni, ya gari, ya aiki, Allah ya taimaka. Profesa, sannu da zuwa. Allah ya mai da Profesa gida lafiya. Muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Allah ya ƙara ɗaukaka ku sama, ya ƙara ɗaukaka Hausa Bakwai.
Amin.
To Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin.
Muhammad Awal da ku da abokan aikin ku.
To madalla, mun gode ko?
Mun gode.
Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, muna gaisuwa da fatan alheri, da fatan waye gari lafiya da ya kasance, masha Allah. Muna sauraron ku a talabijin, muna jin daɗin wannan fahimtar da mu da kuke, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Masha Allah.
Mun gode ko?
Mun gode ƙwarai da gaske.
Wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Dakta, barka da yau. Ina wunin ku, ina gajiya, ya ƙoƙari, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Malam Muhammad Awal, muna godiya, Allah ya biya ku.
Madalla, mun gode, madalla.
Dakta, tambaya gare ni. Wallahi ina da matsalan ulcer ne tuntuni haka. To sai ya zamana in ina da ciki sai ulcer ya tashi min sosai. Yanzu Allah ya azurta ni da ƙaramin ciki. Ba ni da sukuni, ga yawan amai, ga miyau miyau, ga amai, wurin da nake fama kamar ƙirjina sai in ji kamar gyambo ne gaba ɗaya, ban da sukuni. To in dai da wani abun da za a taimaka da shi, Dakta, don Allah muna sauraro. Waya na ba caji ne magana a nan.
To, Hajiya, abin da za ki, yanda dai muka sha faɗa a nan, na ulcer nan, ki nemi shi man zaitun da muka sha faɗa a nan, man tafarnuwa da kuma zuma, ki haɗa su kina sha, kuma kina yawan ta shan ruwa. Yanda yake kina ɗauke da juna biyu, ki riƙa shan ruwa da dama sosai sosai. Insha Allahu za ki samu waraka. Kuma ya kasance ma ruwan ɗumi-ɗumi hakan nan. Kada ki damu, insha Allahu.
To madalla. Na gaba.
Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa ma rayuwa albarka. Don Allah ina da wata matsala ne, yaro ke gare ni, shekaran shi 8. To tun kamin ya cika shekara 2 ciwon nan kan buga mai, convulsion. Mu dai nan muna ce mai tsuntsu, wanda yaro zai kama hizge-hizge. To yanzu ga gaskiya tun da ya kai shekara 4 hakan ga ya bar buga mai, bai hizge-hizgen nan zuwa 5, sai dai ko da yaushe yaron yanzu kuma daga baya ya zama bai da lafiya, kai ya kama ciwo,
Wani lokaci ma maganan da ake gaya mai daban, ansan da zai baka daban, fuska ta canza ta yi kauri, ya yi kubu, wani bi har da abun ga miyau ya kama zubowa ga baki, yana karkatan kai. Kamar dai gashi nan wanda bai cika hankali ƙwarai ba. Shine ni ce don Allah idan da wani fa'ida sai a gaya mana. Sannan kuma don Allah kamar maganin da mutum zai sha ya ɗan mulmule haka, ya ɗan yi kyawu mace hakan ga, na ɗan ƙara ƙiba hakan ga.
To. Yawwa.
Assalamu alaikum. Sannan kuma ni ina fama da wata matsala kamar na jini. To, wani lokaci dai sukan buga min, wani lokaci kuma ba su buga min. Amma wallahi yanzu hakan ga kila na yi ƙarfin shekara 10 rabona da in tashi in ji ni lafiya lau. Ko da yaushe cikin rashin lafiya nake, ko da yaushe cikin rashin lafiya nake. Sannan wani lokaci daga la'asar ta yi raina zai ta ɓaci, ya ta ɓaci. In ta jin haushin kowa, lokacin ma ko mai gida sai in ji baya rayuwa na, don da ma zai ƙyale ni ya ƙi kusanta na da ya fi ni. To wallahi waɗanga matsaloli duk suna damuwa na. Sannan kuma da abin ga wani bi nakan yi ciwon ciki, bayana na ciwo, ƙawahuna can ta dudduge hakan ga. Wallahi sai ya kama mini ciwo yana zafi hakan ga. To shine nace don Allah in akwai wani fa'ida sai a gaya min. Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya saka muku da alheri.
To.
Ka fahimce ta ba?
Na shi yaron nan, Hajiya, da ke ma abin da ke ɗauke da ke dukan nan akwai problème, abin da muke kira da Faransa mal de Viren. Mal de Viren nan kaman wani irin aljani ne, kina ji ai, zai kasance inda kuke nan environnement ɗin ba haske ainun. To shi mal de Viren nan zai saka yaro, ki ga ɗa ya rikice, ya kasance ba mutum ne ba mutum ba. Ya kasance dai wani sa'i zai yi waɗansu abubuwan da ke ma zai razana ki, har dai kaman za ku gudu ma ku bar shi. Naki ma abin da yake ɗauke da ke do yanayi ɗaya ne. Don shi ake faɗa, shi ma sunan irin wannan, idan la'asar ya yi sai ki ga kin soma razana. Mangariba ya yi sai ma ki ji tsoro. To wannan sunan esprit ɗin, sunan irin aljanun ɗin da Faransa ana kiransa Mephistopheles. Ba kana ji ba, Malam Awal? Shi yasa wani sa'i kaga al'adanmu a nan ba a so mata wani sa'i su riƙa fita da yamma, ba su a ɗaura adiko, ko kuma wani lokaci a je rijiya a ɗibi ruwa, kana ji ai, Malam Muhammadu Awal, ko kuma 12 rana hakan nan a mace ta bar jikinta wani iri. Shi ne kake Yawwa, ko zama dokin ƙofa.
Ko zama dokin ƙofa.
Da waɗansu na faɗa, a'a, ana camfi. A'a, akwai esprit tura ma.
Wasanni da goshi magariban nan.
Yawwa, to kaga waɗannan irin aljanu ɗin a ilmance na Faransa ana kiransu Mephistopheles.
To, haka ma addini ma ya hana.
Shi kake gani a wajenmu nan, za ka ga matan da ba musulmai ba, za ka ga waɗanda suke sa ƙananan suturan nan, wannan irin rauhanin ɗin, irin aljanin na shigansu. Ka ga mace kyakkyawa ta kai taka, to amma namiji ma ba zai ce mata sannu ba. To kaga irin waɗannan shine Mephistopheles. Yanda za a yi, Hajiya, wannan duk masu ɗauke da wannan fa'idan an Da wannan cutan, ke da yaronki da ɗan nan, a nemi abin da muke kira gwaskan nan.
Da wannan cutar ko?
Shi ma a tafasa shi a ruwa, a sa danƙin gishiri. To amma a bar ruwan ɗin ya kwana, da safiya ku yi wanka da shi, da ruwan ɗin.
A ina zai kwana, a waje ko?
A waje. A waje, kada a rufe shi, a bar shi a buɗe hakan nan, ko da ruwa ya sauko a ciki ma ba laifi, a bar shi a buɗe. Don da akwai da abin da muke kira a Faransa les forces, n'est-ce pas, astrales.
Kana ji ai, ou céleste, kana ji ai, kaman yanda kake gan hasken taurarin nan. Shi ma akwai mustajaba ai da yake zuwa akan 'yan adam. To ka bar ruwan nan kaman satellite ne ai, da niyan da da niyan da kai nan, Allah kuma ya san me yake saka a ciki.
kai,
Da safiya ka tashi da niyanka kika wankan nan, to idan Allah ya yarda za ki ɗan ji sawaba. To amma za ki kira mu inbox, mun ba ki kwana 9 ki duk yanda kika ji dai, to za ki kira mu.
Za ki kira mu a lamban.
Yawa, za ki kira mu a
Za a sa lamba ko? Sai ki kira kuma.
Amma ki fara yi tukuna, ki gaya mana me kika ji, me kika gani. To ta nan ne za mu san kuma irin rigakafin da za a yi miki domin kada Yawa, a yi miki garkuwa, kada wannan abin kuma ya zo ya fitine ki, insha Allah.
a yi mata garkuwa ko? Madalla, na gaba, wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, Professor.
Wa alaikum salam.
Da fatan kana lafiya.
Lafiya ƙalau.
Wannan baiwa naka ina maka addu'a Allah ƙare ka da shi.
Amin.
Kuma Allah sa ka gama da duniya lafiya.
Amin.
Professor, ina da matsala ne yau wurin shekara 19. Ina da daji ne, ban sani ba sai aka mun allura, allura sai hau kaina. To daga baya na ta fama asibiti har aka gane daji ne, to allura ya riga hau kaina. Yanzu ina shan magani, ƙwaƙwalwa na ba zan iya bacci ba sai na sha magani, zan ji ƙwaƙwalwa na kamar yana motsi haka. Ko yanzu nake maka magana ma ina jin alamar shi ƙwaƙwalwa na. Amma hankali na daidai, ba wai ya sa ni wani taɓin hankali ba. Sai dai ba na jin daɗi ne in ban sha magani ba kuma ba zan iya bacci ba. Farfesa, menene mafita da zan iya samun magani wanda ba sai magani na gargajiya wanda zai wanke mu? Ina tsammanin wataƙila wani jini ne, tunda daji ne aka mun allura, wani jini ne ke taɓa ƙwaƙwalwa na. To wani irin fa'ida ko wani irin taimako zan iya samu daga gare ka, Farfesa? Ɗaya kenan. Na biyu, Farfesa, gyatumana ta kai wurin shekara 85 ko 90, amma tana nan da ɗan ƙarfinta. Sai kwanan nan kamar wata ɗaya kenan sai ta ce mun sai ta ji wani abu ya sauko mata da kai yiwu haka. In tana kwance ma sai ta yawu ya ta fito a bakinta, tana ta tara yawu, tana ta tara yawu, kuma ba mura ba ne. Ta yi muran ta warke, yawu na taruwa a bakinta. To Farfesa, da ni da ita matsala na da na gyatumana, don Allah wani fa'ida za mu samu ya warware? Bisalam, na gode. Allah ƙara basira da ilimi. Allah ƙara albarka, Farfesa.
To, madalla. Wannan matsalolin nan da kake da shi, gara dai ka kira ni inbox. Insha Allah
akwai
tambayoyin da zan yi maka da kuma na gyatuma da kuma sani yaya abin ya soma maka. Don wannan
Professor.
Sai an yi tsawon bincike. Don kai tsaye hakan nan ba za a iya ba ku fa'ida ba, domin matsalolin za a tambaya ya ya soma, ya kake ji, ya ya soma, na gyatuma ma kazalika. To, insha Allah.
Saboda tana da shekaru ko?
Eh, tana da shekaru. Yawa, kada a je a ba da fa'idodin da zai je kuma, insha Allah, ku kiran ko kuma ku bar jawabinku, insha Allah, ko kuma a nan Abubakar Musa, ku sa alama a maganan bawan Allah nan, insha Allah za mu yi bincike a kai, insha Allah.
To madalla, Professor. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraron al'umma, ina muku fatan alkhairi. Na sa abuna Allah bai sa na samu wannan shirin ba. Ina Professor fatan alkhairi da taimakon da yake. Ina da matsalar ido. Round ɗin idona yana yin baƙi.
Shine nake nema a taimaka min da magani.
Idonta na yawan baƙi ko?
Yawan baƙi.
Eh, ciwon idanu take da shi.
Ok, to idan idanuwanki na yawan baƙi, da akwai fa'idan da za a yi. Idan yanzu est-ce que kina hange nesa ko kuma a kusa ba kya gani? Idan baƙi ne zallansa, za a nemi 'ya'yan addu'an nan ko 'ya'yan dabino.
Su na ciki ko?
Eh, na cikin nan. A ƙona shi sosai har ya zama kaman garwashi.
Kaman gawayi ko?
Kaman gawayi, yawwa. Shi ma a niƙa shi sosai, a nemi kanumfarin nan shi ma a ƙona shi kaɗan dai ba da yawa ba, a haɗa su a niƙa, a niƙa, a niƙa sosai. Yanzu a riƙa, a nemi tozali na asalin nan a haɗa da shi, ki riƙa saka a ido. Duk masu waɗansu matsalolin idanu hakan nan, insha Allah ana wannan to
za a samu waraka.
Za a samu waraka. Shi ma rigakafi ne na idanuwa, insha
Allah. To madalla, Hajiya, da fatan kin samu amsar ki ko? Na gaba wa ke kan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke kan layi?
Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara lafiya da imani. Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ina da tambaya. Don Allah malam, me ka sa idan mace tana jinin al'ada su ya rage kwanuka bisa ga yadda taka yi? Ko matsala ce? Sannan ina jin wani abu kawai yana min yawo haka ga ƙasan marata kamar mai ciki haka, wata 1 ko 2 haka, yana ɗan motsi kaɗan kaɗan haka. Ko menene matsalar? A taimaka min, na gode.
To madalla, Professor, ka fahimce ta ko?
Eh, Na'am.
lokacin take al'ada. Yakan kwanakin yakan yi mata gardama. Sannan kuma takan ji motsi a ƙasan maranta kamar tana da ciki na wata 1 ko na wata 2.
Eh, wannan ta samu rikicewan al'ada. Idan kiya jin motsi zai iya zama abin da muke kira fibrom. Kana ji ai. To yanzu ke dai za ki iya kiran mu, za mu tambaye ki ya kike ji, ko kuma idan kin je wajen likita ko kuma an yi miki bincike kamar su échographie, ko kuma baki ba, ki je ki échographie a ga menene, idan fibrom ne ko cyst ko kuma abin nan, shi abin nan ya ake ƙarin cikin nan. Haka she ki turo mana da result, da résultat.
Result
abin da aka gani. Insha Allah idan za mu iya taimakon ki, za mu iya baki abubuwan da za ki riƙa sha, insha Allah.
Madalla, na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Professor, ina wuni, ina gajiya? An wuni lafiya, ya gida, ya kuma aiki? To Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a. Ina gaishe ku, ina muku fatan alheri.
Na'am.
To wancan sati dai na yi girki ban samu an saurara ba. Allah ya sa dai wannan a saurara a bani amsa.
To tambayar ta ce kuma.
Ba mu je.
Ta ce wai ba amsa ta, amma ita na fatan cewa za a ba ta amsa ta.
To ki magana man, Hajiya, a kai tsaye za ki.
Ba laifi. Za a zo.
To za a bincika, za a ga me matsalolinki, insha Allah.
Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wuni. Professor, an wuni lafiya? Ya aka yi da jama'a, ya ƙoƙari? To Allah ya ƙara ƙoƙari, Allah ya ƙara haƙuri da jama'a. Allah ya ɗaukaka yadda kuke taimakon jama'a, Allah ya taimake ku. Allah ya sanya ma rayuwa albarka. Allah ya ba ku nasara da cin jarabawa. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Sannu da ƙoƙari. Ina gaida ma'aikatan gidan talabijin na Hausa Bakwai To, ni ne Malam Yunusa daga ƙasar Togo. Ina gaishe ku ƙwarai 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 ƙwarai. Bayan haka nan ga wani hoto da na turo, ko kuma zan turo, ko ina zaton ko shi na Ruma Zuba da anka taɓa yi mana bayani a kwanakin baya. To, insha Allah, tare da fatan za ku karanta saƙon muryata. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya taimake ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, yanzu wannan mutumin sai ku duba, zai turo da abu, wato zai turo da wani foto, sai ku ɗauka, ku ɗauki lambarsa, za su yi magana da Profesa insha Allah. Mun gode ko daga can Togo, Allah ya saka alkhairi. Na gaba, wa ke kan layi? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hausa Bakwai. Fatan mun wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gida? Lafiya ƙalau. Ina yi wa Dakta barka da zuwa.
Na'am, mun ji Hajiya.
Dole ni ce wannan wacce na kira kwanakin baya can, na yi matsala a kan na bugun zuciya. To.
To kaman muryar ta tafi ko?
Na gaba.
Salamu alaikum, Farfesa. Ina wuni ku? Ya aiki? Ya su Malam Auwal? Ya jama'a duka, ya iyalanka? To madalla. Muna dai sauraren ka ko da yaushe. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara buɗi kuma. Wallahi muna jin daɗin maganinka.
Amin.
Muna godiya. Daga ƙasar Burkina ne.
Na'am.
Don Allah, Malam Farfesa, ina roƙon wata ɗiyata ce ta ce ta mata ciwon kamar maƙoƙo, amma maƙoƙo ya fara fito mata bai girma ba. Ta dai fara fitowa ne, ta ce don Allah tambaya gani ko kana da maganin shi ka taimake mu. Abin da nake son tambaya kenan. Sai na ji ku. Haza wassalam. A huta lafiya. Allah taimake ku da aikin ku. An gode.
To madalla, ta ƙasar Burkina ko? Burkina Faso. Ka ji maƙoƙo ko?
To Hajiya, matsalan maƙoƙon nan zan yi bincike a kai, domin ban riga na yi bincike akan waɗannan matsalolin ba. Yanda yake kin kira hakan nan, za mu shiga bincike insha Allahu. Mako mai zuwa dai za mu baki fa'ida. Don wannan ba mu riga, ko kuma ta inbox insha Allah.
ko Ko da ke har yanzu ba a saka lambar naka ba. Ba mu san me ya faru ba.
To shine insha Allah zan yi bincike a kai, domin ba mu riga mun yi bincike akan waɗannan
irin matsaloli. To ga lambar Profesa nan.
Yauwa.
Insha Allah za ku iya biyowa ta wannan WhatsApp nashi, sai ku yi masa magana kai tsaye ko kuma ku bar, za su iya barin muryarsu ko?
Sosai za ku iya bari.
To madalla. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum rahmatullahi. Hausa Bakwai. Ina yinin ku? An wuni lafiya wannan lokaci da dama. Muna gaida Farfesa, muna gaida shi. Sannun ku da ƙoƙari. Da Allah muna da tambaya, akwai yaron mu bai wuce wata 6. To yana yawan sosa idon shi da bayan hannun shi yake yawan sosawa. Sai muke tunanin ko matsala ce ko babu ƙuraje ga fuskar shi. Shi ne muke tambaya mishi. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka fahimci abin? Yaro ne ke sosa ido, ya dinga sosa idanun shi kuma babu wani abu a idanu.
Yauwa, idan yaro ko babba ne yake sosa idanuwansa nan, to abin da za a nema, yanda muka ba da fa'idan shi 'ya'yan dabino nan, a nemi kaman guda bakwai, a ƙona shi har ya zama kaman Garwashi kaman gawayi da kuma ɗan abin nan, aka suna ya gudu min kuma. Shi da 'ya'yan dabinun nan da ko yawa da kuma kanumfari. A ƙona shi sosai, a nemi kuma tozali irin na asalin nan a niƙa, to a riƙa saka idanuwansa, a riƙa dai yanda ake sa.
Yanda ake sa tozali ko?
Insha Allah.
A saka shi a cikin
Duk masu wani matsala ko soso-sosen idanuwa ko ƙaiƙayi. To amma idan ya kasance ana gani biri-biri, to mun yi ta ba da fa'idan a nan, ko a nemi namijin goro a tafasa ruwa kamar rabin kofi, kamar namijin goro uku sha a zuba ciki, a bari ya tsumu kwana 1 ko 2, sai a zuba a wani ɗan kofi hakan nan mai haske, a kodayaushe a ɗiga da safiya da rana da yamma. Insha Allahu zai cire duk waɗansu abin nan, dottin da yake idanuwa, insha Allah.
To madalla, Professor. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. Barkamu da warhaka. A gaida mana Professor. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ji ƙan magabata, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Da Allah ina da tambaya akan family plan. Na yi family plan kuma daga baya aihuwa ya kuma ya tsaya mun. In na samu ciki sai ya lalace, in na samu ciki sai ya lalace. Abun ma yana nema ya zame mana rigima. Da Allah ina neman shawara da maganin da zan yi amfani da shi.
Maganar da muka faɗa ne a nan, Hajiya. Gaskiya shi yasa muke gargaɗi ga matayenmu, ba ma matayen ba, wani sa'i mazajen ne, Malam Awal.
Ko?
Wani sai ya ce ma matansa, "A, ba na son 'ya'ya yanzu." Sai sa mata ta je ta, don duk abin da zai faru haka da izinin namiji ne ai. To don Allah mazaje, kun ga matsalolin nan, duk abin da kuka ga nasara ke yi ko aka ce a yi, shi ake faɗa a wajenmu nan, abin nan na hana haihuwan nan, ka sunan ma.
Tazara ko?
Yawwa. To kun gani idan ana yin sannan ko ana haɗiyan waɗansu abu, planning familial nan, to yakan kawo matsaloli. Zai je ya ƙulle mahaifa ko kuma ya kashe ƙwan mahaifa. To Hajiya, abin da za ki, ga shi nan, duk matan da suke da waɗannan irin matsalolin, za ki nemi ganyen garahuni. Ganyen garahunin nan a tafasa shi sosai. Bayan an tafasan nan, ya so a haɗa shi da ɗan lemun tsami. To ki riƙa sha. Idan ba lemun tsami, a tafasa a sa jan kanwa, ki riƙa shan shi, ki ɗauki tsawon lokaci kamar wata 1 zuwa 2, insha Allahu zai je cire waɗannan abin nan sinadaran ɗin da suke birkita miki ƙwan mahaifa. Kuma a nemi adire, ko ki riƙa yawan cin miyan adire. Ko kuma shi adiren ɗin yanda muke sa hakan nan, yanda muke kira nan Faransa mets de pistache. Ban san ya sunansa da Hausa ba.
Da yake dai a arewa da can ba su da irin shi kenan.
Ba su da, ba adire a Hausa.
Kai dai su nemi wannan adire, sun san shi ai, wanda suke miya da shi. Yawwa, su ɗauka su dinga ci. Su kawai. Sun suna da shi domin an fi yin sa a kudu.
Na ji, na ji. To, sai mu iya tura musu shi a can ai, malam. Duk ba laifi. To an fi so a samu adiren ɗin ki yi shi yanda ko a haɗa da kifi ko da ɗan nama, insha Allahu ana ci sosai, insha Allahu yakan ƙara ma mata ƙwan mahaifan nan. Adire.
To madalla. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hausa Bakwai. Ina gaida ku, ina gaida Farfesa. Tambayar da ke gare ni ta zo daidai da maudu'in da kuke ciki. Ni ido na guda ne. In na ƙure abu da kallo ya jima zai gaba na hazo-hazo kuma zan ji zafi, ma'ana ganin guda da na guda bai zama ɗaya ba. Amma duk abin da ke nesa ina duba shi. Duk abin da ke amma in aka jima haka yana bani kamar hazo-hazo. In na jima haka abin sai yanzu da hasken shi in na kalli abu. To in na jima na jima sai in ga abin duhu-duhu yana shigowa. Menene ya kamata in yi amfani da shi? Wace shawara za ku bani? Sai na ji ku. Kuma ina neman taimako daga gare ku. Sai na ji ku.
Na'am.
Mai magana Mamman Sani daga Nijar, garin Tesawa.
Ka fahimce shi, Mamman Sani daga Nijar.
To, Mamman Sani daga Nijar, gaskiya matsalan da kake da shi, ya ce ina da ido ɗaya. Gaskiya abin da za a nema, Allah ya huwace ka samu yanda yake kana nan a Nijar nan, a samu nonon raƙumi, ka haɗa da zuma da kuma kanumfari a niƙa shi, ka riƙa shansa ko da yaushe, zai ƙara ƙarfin waɗannan jijiyoyin. Domin idan ya taɓa ɗaya idanuwan nan, ya kasance ba ka gani, kuma za ka riƙa jin waɗansu hayaniya a ƙwaƙwalwanka kamar da mutane ne suke kusa da kai. Yawanci waɗanda ba su ganin nan, Malam Awal, wani sa'i mutum zai zauna haka sai ka ji kamar da mutane na kusa da shi. Wani ma zai zauna ya ji kamar ana yi mishi feɗuwa a kunne ko kuma kamar ana kiransa. To duk waɗannan yawancin makafi ma haka ne. Za su zauna haka, za su ji kaman da akwai mutum kusa da su, kaman da ana kiransu, kaman da suna wani duniya. Duka waɗansu ma razana suke idan dare ya yi. To a nemi nonon raƙumi, a haɗa shi da zuma na asali, a niƙa kanumfari, ku riƙa sha, insha Allahu, ba za ku ji irin waɗannan abubuwan ba. Kuma mai ido ɗaya kuma ya riƙa sha, zai ƙara mishi ƙarfin shi waɗannan nerve optic nan. Nonon raƙumin nan shi ma akwai fa'idodi da domin duk ne ko ma a mazakurtan mutum, Malam Awal. Mutum na shan wannan da muka faɗan nan da shi zuma da kuma ɗan kanumfari. Insha Allahu zai.
Da nonon raƙumi?
Nonon raƙumi, malam. Insha Allahu. A neme shi. Kamar a can Nijar nan kam ba za su rasa raƙumi ba ai.
A su ai a nan ne ma ake da raƙumi.
Yawwa, insha Allah.
To madalla.
Haka ne.
Na gaba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, ina yini, ina gajiya. Sunana Aisha daga Kaduna. Mun fa gode da ba da magani, Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara imani da tsawancin kwana. Malam, ni dai matsala na ciwo ne ya same ni, malam, kamar ciwon iska. Haka dai abin yake damuna, abin ya jima a jikina yana damuna. Yanzu sai ciwon ya zauna yana damuna a cikin kaina kamar a ƙwaƙwalwa na, amma gefen hannun haguna sai in ji kamar ana jan jijiyoyin suna mun ciwo zuwa ƙafana haka, daga nan har kaina. To mun yi magani mun gaji. To shine malam na ce to don Allah malam bari mu tambaya. In Allah ya sa akwai abin da za a faɗa mana mu yi amfani da shi. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Ka ji Aisha ko?
To.
Assalamu alaikum malam, ni ne dai na ƙara dawowa. Akwai kuma babana wanda hannun shi na dama shi kuma ya jima kawai rawa yake yi. Ya ta rawa kawai yana ajiye da hannun. An gwada shi an ce ba siga kuma an ce ba hawan jini. Amma kuma hannun still dai yana rawa yana karau-karau haka.
To.
Aisha, abin da yake tafiye da ku ciwon iskan nan, gaskiya idan kina ji a ƙwaƙwalwanki kaman rikicewa ko kuma ana janki, da kuma babanki, zai zamana akwai abin da muke kira trouble d'environnement. Zai zamana kuna nan abin da ake kira environnement hostile.
Wato wajen da suke zama.
Yawwa, mahallinsu ko kuma inda suke. Ka san akwai inda mutum yake tafiya, Malam Muhammadu Awal, yanda yake gashi nan da tsohonta duk suna ɗauke da waɗansu matsaloli, shi ake kira da Faransa le phénomène paranormaux, c'est-à-dire le phénomène logiquement inexplicable par les sciences cartésiennes. Cewa matsaloli ne da yake nan, ban san da zan faɗa da Hausa ba. To amma abin da za ku yi, insha Allahu, ke da tsohonki, a nemi kajiji baƙi da ja, da akwai abin da muke kira hantiti, ku rubuta sosai, da ja'ul. Kuka tambaya nan Kaduna dai masu sayar da turare, magunguna, masu zuwa kaman su Saudiyan nan, ba za ku rasa su hantiti, su ja'ul. To kajiji kuma kayan gida ne. To insha Allah aka haɗa shi, a nemi kuma inda guguwa, ƙasan guguwa, inda To idan ba wannan, to sai a nemi ƙasa na kasuwa.
Inda guguwa ta sani. Tsakiyar kasuwa.
Yawwa, na tsakiyar kasuwa ko ma na kasuwa. Idan ba wannan kuma, idan za ku iya samun rigan mahaukaci, mahaukacin da ya riƙa, don wannan muna ba ku fi sabilillahi ne, don a nemi rigansa, amma ba wai za a kama mahaukaci da ƙarfi da yaji a tuɓe shi ba, a'a, da ko da Ya jefar dai.
Ya jefar dai.
To yanzu shi ne za a haɗa da waɗannan kajiji ja da baƙi, hantiti da ja'ul, a haɗa a ƙona, a riƙa turare jiki da shi, a riƙa turare jiki. To ba kafin a yi wannan, ku yi wanka da ruwan ɗumi, ruwan zafi, a sa danƙin gishiri a ciki, a yi wanka da yamma bayan dai mangariba da isha, don da yamma ake wannan. Sha ɗan ƙona waɗannan da shi rigar mahaukaci. Sha Allahu duk wani rikicin kai, wani al'amura kam na phénomène paranormaux, domin yadda muke nan, Malam Muhammadu Awal, muna nan akwai mutanen da ake ganin su zahiran, kamar ni da kai haka muna ganin junan. To akwai kuma waɗansu mutanen da ba gani, da su ne aljannai, rauhanai, mala'ikun nan duka, ka gane ai, duk da su muke. To amma waɗanda suka fi fitinan mu, kaga akwai su rauhanan nan, su aljannan nan duka duka. To amma ana hakan nan, environnement ɗin zai kore su.
Wato wannan abubuwan.
Eh, wannan abubuwan. To idan kun yi, kuka ɗan ji lafiya ko ƙarfi, a je a ga inda ake, muna kiransa orphelinat.
Wajen gidan goya marayu.
Yawwa, goya marayu. Yawwa, a kai kaya a wajen ɗin, ko sutura ko kuma abinci, kai da yadda za a wadatar da marayu, insha Allahu.
Sadaka ko?
Eh, a kai sadaka wajen, insha Allahu. Hakan nan shine rigakafin wannan.
Wannan ciwon nata ko?
Insha Allah.
Da fatan Hajiya Aisha ta Kaduna ta samu amsa da ita da babanta kenan duka abun da
Insha Allah, ku yi ƙoƙari ku yi wannan.
To madalla, na gaba wa ke kan layi? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Professor. Barkanku da warhaka, barkanku da aiki. Sannunku da ƙoƙari taimaka mutane da kuke, Malam Muhammad Awal. Ni taimakon da nake nema a wajen ku shine, Professor, ina fama da matsalar nan na saurin inzali, wallahi yana damuna sosai. Akwai Professor ya ba da wani fa'ida na zuma da ake yi da faran albasa ɗin nan da kanumfari da ake niƙawa nan, to na yi shi, sannan har yanzu wallahi ban samu sauƙi ba. Ina ta neman magani ne su bari in ƙara koka Professor a taimaka mini da shi. Allah taimaka, ina gaida sauran ma'aikata da sauran abokanan aikin ku gaba ɗaya. Na gode, Professor, sai anjima.
Professor.
Na'am.
Wannan ya biyo ka ta.
A wannan ka biyo ni ta inbox, ba wuya. Kana ɗauke da abin da muke kira infection chronique. Wani infection zai kasance kana da ko shi ciwon sanyin nan, infection dai. To kai dai za ka kira, za mu iya gaya maka irin examen da za ka yi a asibiti, irin bincike. Don infection yakan kawo abubuwa hakan nan, yakan kawo maka varicocele ko kuma hydrocele. Ya kasance gwiwanka ko sun kumbura ko kuma ya taɓa waɗansu jijiyoyi
a ciki ko? Shi sa yake saurin inzali.
Yawwa, ko kuma zai kasance maniyinka ya za a faɗa?
Ya tsinke?
Ya tsinke, yawwa. Su ƙwayoyin, amma ka kira inbox, za mu san ko za a iya turo maka ango karya gadon amarya. Don wanda muke bayarwan nan a telen nan hawa na farko ne. Don duk magani da akwai hawa-hawa har zuwa 12. Idan wannan bai yi ba, za a yi wannan. To wanda muke ba ku nan hawa na farko ne. To amma za a iya kira, za a iya neman mu ta inbox, sha turo muku magunguna insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Professor.
Wa alaikum salam.
Barkanku da warhaka, barkanku da aiki.
Na'am.
To, na gaba, in dai shi ɗin ya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina kuma yi ma ɗaukakin dukkan ma'aikatan wannan tasha TV fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Sannan kuma ina yi ma Professor barka da zuwa cikin wannan shiri. Har kullum ba za mu gushe ba muna mishi addu'a da fatan alkhairi, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah kuma ya ƙara mishi basira. Saboda Professor yana ƙoƙari sosai wajen taimakawa mutane dangane da ilimin da Allah ya bashi na sanin shi cututtuka da kuma magungunansu. To har yau kuma ina da ɗan wata matsala da nake so Professor ya ɗan yi min ƙarin bayani a kanta. So matsalan dai ba a kaina take ba gaskiya, a kan ɗan uwana ne sakamakon haɗari da ya samu. So bayan samun wannan haɗari gaskiya mun kai shi asibiti na ƙwararru wanda yake sun yi bincike dangane da abin da shafi lafiyar shi, kuma an yi mishi aiki, kuma likita ya tabbatar da cewa an samu nasara a cikin aikin da aka yi mishi. So bayan haka gaskiya dai har yanzu Allah bai ba shi ikon ya iya tashi ya yi tafiya da kafafun shi ba, ko ya iya juyawa ko matsawa daga inda yake zaune, sai an juya shi, wanda yake a yanzu abin ya kai tsawon wata 9 kenan da wasu satuttuka. So a wannan dalili ya sa dai dangane da yanayin lalura da irin take muke da tunani ko fahimtar cewa kila akwai shaiɗanun aljanu da suka shiga cikin matsalan tashi. So muna mishi ruƙuya da sauransu. To amma dai har yanzu dakta, Allah bai sa wannan ciwo nashi Allah ya kawo ƙarshen shi ba. To shi ne na ce zan yi tambaya ga shi dakta dangane da ire-iren waɗannan cutuka. Wani lokaci za ka ga jijiyoyin shi suna takura, ana takura shi haka, ko ka ga kafan shi yana fisga haka, ta kaɗe da kanta haka. So amma dai Allah cikin ikon shi akwai wani wuri da muka kai shi da suke ba da magunguna, wata Islamic Center. So a yanzu dai ya ce jijiyoyin jikin nashi sun saki, ba kamar yadda yake takura ba a baya. Sai dai akwai ciwo a jikin shi, kuma har yanzu dai Allah bai ba shi ikon ya iya cewa ya dafa ƙasa haka ko da ya ɗaga jikin shi ba. So a bisa wannan dalili nake roƙon dakta daga cikin ilimin da Allah ya ba shi, idan akwai wata fahimta da yi dangane da wannan bayani da na yi, to A taimaka mana domin ganin cewa Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Ina maku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa ku tashi lafi. Allah kuma ya ba da lada dangane da taimakawa al'umma da ake yi. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad Kabiru Ashiru daga Birnin Gwari, jihar Kaduna, Najeriya. Wassalamu alaikum.
Na'am, Muhammad Salisu ko na? Gaskiya ɗan uwa Muhammad Salisu, abin da za a yi ma wannan ɗan uwa, akwai abin da muke kira da Faransa ventouse. Ventouse nan yawa shi ne wanzamai akan ɗauki ƙaho wani sa'i a tsatsaga, a ja jini hakan nan. Kaga wanzamanmu na dan nan, kuma a yanzu ina da wanzam. Yawa, to yanzu she a nemi wanzam, ya zo ya inda jijiyoyin nan suke ƙagen nan, yayin da suka ƙagen nan, sha ɗan tsatsaga, wanzam ya ja kaman ƙaho bakwai a jikin wannan bawan Allah a inda duk ya samu ɗan hatsarin nan. Bayan wanzam ya zo, kafin ma wanzam ɗin ya ja wannan, za a fara ɗumama tafasa ruwa ma, ruwa ya tafasa sosai, a sa gishiri danki ɗaya a ciki, a ɗan mammatse wajen ɗin duka duka duka, domin jinin wajen ɗin ya wanda ya daskaren nan da katse da kitsen nan duka su zama mobile. To idan an matse sosai nan, yanzu sai a yi mishi ƙahon nan. Bayan an yi ƙaho, a nemi man mesa. Man mesan nan za a neme shi, a niƙa tafarnuwa sosai, a haɗa kuma da gishiri, a riƙa matse shi, shafe shi da shi. To wannan ƙahon nan a yi masa a hantsi da rana.
Kamar ƙarfe 8 zuwa 9.
Yawwa, ƙarfe 8 zuwa 9. Kada a yadda ya kai har 12 da safiya dai, 8 dai Yawwa, idan ya haka a bar shi a rana kuma, shi rayon ranan nan.
zuwa 9. Mai hasken rana.
Yawwa, ya ɗan gasa jikinsa sosai, insha Allahu, ko da yanda ake faɗa inna ta sha ƙafan mutum nan, irin su aljanun nan, su iskokin nan da sukan hana ɗan adam motsin nan. To insha Allah mun ba ku wannan fi sabilillahi. To amma irin waɗannan ayyuka idan kun yi dai, a je gidan marayu a kai sadaka, ko kuma a ga waɗanda muke kiransu veuve, ban sani da Hausa.
Wato talakawa.
A'a, veuve, kaman irin matan da suka ɓata.
Wanda ba su da, wanda mazajen suka mutu.
Yawwa, wanda mazajensu suka mutu.
Matan takaba ko?
A waɗanda ma su
mazajen suka mutu. Suka bar su.
Kuma sun tsufa har dai ba wani da zai iya auren su. To a kai musu abinci da komai, to wannan garkuwa ne, shi muke kira bouclier da Faransa, insha Allah.
To madalla. Sai a ba mu guda ɗaya ko? Wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yini malam, an yini lafiya? Da fatan kun yini lafiya, ina iyalai da dama ku? To madalla. Ni ce wannan ta Agadez, Nijar Agadez. Kar dai ku gaji malam, wanda kuka ce mini za ku gaya mini abubuwan da za na fi wanda zai bani sha'awa. In ya so daga baya za ku turo wani abu, in na tura wani abu. Insha Allah sai na ji daga gare ku.
Lokaci ya yi. Ba mu ji wannan, nace ba mu ji wannan.
Ba mu ji ba, ba mu ji ba.
A ba mu wani kuma, don wannan ba ta yi bayani.
Assalamu alaikum, Hausa. Ne da Allah ina roƙon Profesa bani wanga abin da ya kamata yi.
Ba mu ji sosai ba, malam.
To, a kasancewa ba mu ji wannan tambaya ba ko aka ce laifin daɗi ƙarewa, lokaci Ya riga ƙure.
Eh, haka ne.
Insha Allah, Professor, to me zaka faɗa wa masu kallon mu?
Masu sauraron mu, mun yi muku godiya matuƙa yanda yake kun zauna har wannan lokaci. Kuma insha Allahu, waɗanda dai ba su ji amsan tambayoyinsu ba, za ku iya barin magananku a WhatsApp mu. Insha Allah za mu buɗe mu ji. Kun san a shiri hakan nan yawanci ba su jin matsalolinsu, domin bayan shiri ya gama haka mukan samu kiranye wajen ma 500, Malam Muhammadu. To kun gani, to ku yi haƙuri dai, insha Allah mun ɗau alkawari da yawa muna ba su amsosinsu da yawa. To kuma muna gani dai a duk sati ma da yawa suna kuma kira. To ba laifi dai, waɗanda dai suka samu sa'a za mu ba su amsa, za mu ba su fa'ida. Akwai waɗanda muke tura musu magunguna ma duka-duka, insha Allahu. To kuma muna muku godiya, insha Allahu. Laifin daɗi ƙarewa, amma insha Allahu ranar Laraba mai zuwa za mu ci gaba, amma za ku ji maimaici kuma ranar Lahadi, insha Allah, misalin ƙarfe 8 na safiya za ku ji maimaici. Mun gode muku, kuma mun gode da duk masu sauraron mu. Ina gaida duk mutanen gida, Hadiza, Usaina, Nafisatu, su Salamatu, duka dai mutanen da suka zo wajenmu dai hutu a nan gida, duka muna gaida su, su Ruƙayyatu, su Babelwa da kuma Dr. Hadiza, duk muna gaishe da ku, insha Allah.
Ka manta da na hannun dama ba?
Eh, shine, ita ce Dr. Hadiza.
Akwai sarkin shari'a.
Sarkin, ban gane ba, Malam Muhammadu Awal.
Mu a godiya muke, mun gode da duk wanda suka zo da suka kalle mu a kai tsaye, insha Allah. Kuma ina miƙa gaisuwa ta musamman ga ƙanwata Fatu Garba a can Togo. Allah ya ba da lafiya ko Allah kuma ya ɗayyaba ita yarinyar da aka samu. Kuma ina yi wa mai gidanta kuma fata alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Duk waɗanda suka kalle mu, muna fata cewa za ku ci gaba da kallon gidan talabijin mai tarin albarka Hausa Bakwai Al'umma da kuma shirye-shiryen da muke kawo muku a kowane lokaci, insha Allah. Muna miƙa godiya ta musamman ga wanda ya rako shi Professor, Barista Yaya. Allah ya saka da alkhairi tun da ya manta da shi.
Gaskiya a barista.
Sannan kuma akwai Shirin shine Abubakar Muhammad Musa, Allah ya saka alkhairi, da kuma Shaban Amurka, Allah ya saka alkhairi.
shi mai ɗaukan waya.
Haka zalika Adamu da ya ƙoƙari kafin Abubakar ya zo, muna masa fata alkhairi. Sannan kuma da wannan muke ce da ku, insha Allah sai dai wani mako idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu za ku sake sauraron mu. Ni Muhammad Awal Garba da za ku ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Alhaji Rufa'i mawaƙi kan dandalin Profesa ya zo. A tashar mu ta Hausa Bakwai ɗin nan, ko ku ce tashar nan sha kallo. Duk mai matsala ko wace iri ya zo gurin Profesa ya fi. Duk mai cuta ko wace iri, Uba da za Profesa ya zo. Ko ku bugo waya ko ku zo da kafa dandalin tashar tibin Hausa. Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Sunan Ubangiji zan sa farko, mai yau da gobe, Allah mai girma.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah daɗo salati ba Albishirin ku gwara ku ce goro, na zo da zancikan da kuke nema.
Ga dandalin Profesa mai girma.
Ranar farin ciki, ranar murna, sauƙi ya sauka, babban alfarma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Bayan wuya akwai kuma jin daɗi, amma ga wanda shi fa yake nema.
Mubarak ku zo, shi ake nema.
Mubarak Profesa ya ce kowa ya gan shi ya daina shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Don duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah Ubangiji shi ya bashi tarin sani cikin tarin baiwa.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Sirri na magani fanni-fanni don cutukan da ke damun kowa.
Mubarak ku zo, shi ake nema.
In ana maganar ba da magani, Ubarazak ku ce tumbin giwa.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Mata, maza, ɗa, manya, yara, kowa ya zo, akwai hanyar sauƙi.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Na cikin jiki ko kan fata, Ubarazak ake cewa sarki.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Cuta ta aljanu ko kuma samu jifa da sihiri, yau ga gwanki.
Mubarak ku zo, shi ake nema.
Farfesa Ubarazak ake kira, ko ku zo ana samun sauƙi.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Masu kuɗi ku zo ga dama, ku taimaka wa mai ƙaramin ƙarfi.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Har ma sarakunan mu da 'yan kasuwa, wa za ya zo da koma ga kifi.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
'Yan siyasa masu riƙe iko, ku taimaka wa al'umma ya fi.
Mubarak ku zo, shi ake nema.
Domin da cutuka a jikin jama'a a zahiri, amma ba su da ƙarfi.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Shi taimako ƙwarai alkhairi ne, wanda ya yi shi shi ne mai girma.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
In kana taimakon bayin Allah, Rabbi za ya dafa ma kai ma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Duk mai arziki baya godiya, ka zo ka taimakawa mai nema.
Mubarak ku zo, shi ake nema.
Ku shigo dandalin